Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barkanmu da haɗuwa a wannan darasi namu wanda muke kawo kurakuran da al'umma suke aikata a cikin wannan watan Ramadan. Kuma wannan karatu yana zuwa mana ne daga Markazul Majid Tanmiya, Al-Majid Center for Development. Muna roƙon Allah ta'ala ya ma wannan center albarka. Mun tsaya akan cewa wasu masu azumin sukan kwanta bacci su a jinkirta sallah ta azhar da la'asar a watan Ramadana. Ko mun sani cewa fa shi watan Ramadana nan ana ninninka ayyuka na lada sama ma da sauran watanni. To don haka a watan Ramadana ne ya fi ma cancanta ɗan adam musulmi ya yi ƙoƙari ya ga duk ayyukan da zai ya ƙara musu yani ƙwari, ya ƙara musu ƙarfi wajen Allah ta'ala ta yadda zai ba shi lada mai ɗimbin yawa. To don haka kada mu jinkirta sallolinmu. Ibn Mas'ud ya tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam, yake ce mishi: "Ayyu salati khair?" Wacce sallah ce tafi alkhairi, tafi falala? Sai yake ce mishi: "As-salatu ala waqtiha" ko "as-salatu fi waqtiha", yin sallah a daidai lokacinta, akan lokacinta da ya shiga, to shi yafi alkhairi akan jinkirta ta nan. To musamman kuma a watan Ramadana, wanda wannan wata wanda kowa rigegeniya ake yi domin a samu a shiga cikin wannan falla da wannan rahma ta Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin kurakuran da mukan aikata su shine anna ba'd as-sa'imina la yaftiru illa ba'da intihai al-mu'adhdhin min adhanihi. Wasu daga cikin masu azumin sai su ƙi shan ruwa idan lokacin karya azumi yayi har sai ladani ya gama kiran sallah, tunanin su cewa wannan sharɗi ne. Wasu kuma a'a, ji suke kamar ma lokacin bai gama shiga ba, amma dai kafin mai kiran sallah ya gama har lokacin zai shiga. To wannan ba daidai ba ne. Matuƙar an yadda da wannan ladanin cewa mai kulawa ne da lokaci, kuma sa'an nan an tabbatar da faɗuwar rana, to ba sai an jira mai kiran sallah ba. Ya iya yiwuwa ma shi wanda ya kira sallah sai da ya buɗe bakinsa, sa'an nan kuma shi ma ya kira sallah. To yana da kyau da an ji kiran sallah sai a gaggauta, saboda hakan shi yafi alkhairi. Hakan ne kuma koyi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sai a buɗe baki ba sai an jira kiran sallah ba. Daga cikin kurakuran da wasu masu azumi suke aikata, in shiga ba'd al-muslimin fil ashr al-awakhir fi Ramadan min shira'i al-malabis. Wasu daga cikin al'ummar musulmi idan goman ƙarshe ya shiga, wanda mun sani cewa wannan goman ƙarshen ya fi goma na tsakiya, ya fi goma na farko a tarin albarka da tarin falla da tarin alkhairai masu ɗimbin yawa, ta yadda a cikin wannan goman ƙarshen ne akwai daren Lailatul Qadri, a cikin goman ƙarshe ne akwai sunna ta manzo sallam ta yin i'tikafi, a goman ƙarshe ne ake so mutum ya ƙara himma, ya ƙara ɗaura damtse na yin ibada. Amma saɓanin haka sai muga wasu a cikin al'umma sai su ɓata lokacin su kai kawo wajen kasuwa da shirye-shiryen rana guda ɗaya ta ranar Idi. Sai mutum ya asara, musamman ɓangaren 'yan uwa mata. Akan samu wacce za ta yi kusan kwana 5 tana kai kawo gidan teloli, ta je ta zauna ba komai ake ba sai faɗa da masifa akan ana jiran kayan da za a sa na yini ɗaya kaɗai. Sai mutum ya asarar wannan yinin guda ɗaya kaɗai. Za mu tsaya nan insha Allahu ta'ala, da suke mu a darasin mu da zai zo nan gaba insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.